Irin wannan malamin, saboda ra'ayinku ya saba akan kai sai ka yi zanga-zanga, shi kuma ya ce kada a yi saboda yana hanga maka illa akan wannan kake rubutu, kana sa fotonsa kuma kana zaginsa. Wasu daga cikin malaman da suka fito suka ce kada a yi zanga-zanga, an zazzage su, an ci mutuncinsu, manya-manyan bayin Allah da baka taɓa jin zagi ba a bakinsu. Abinda kake ji a bakunansu Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, sai huɗubobi da suke yi. Watakila sun ɗaura wa mahaifiyarka aure, kila babanka ya mutu sun masa sallah, kila mahaifiyarka ko wani naka ya mutu an masa sallah. Ba ma kila, da wuya ya gama karatunsa ma bai maka addu'a ba don ka samu sauƙi a rayuwa. Irin wannan malamin, saboda ra'ayinku ya saba akan kai sai ka yi zanga-zanga, shi kuma ya ce kada a yi saboda yana hanga maka illa akan wannan kake rubutu, kana sa fotonsa kuma kana zaginsa. Ka yanko wani abu ka haɗa a duniya kuma ka tura. Ba na jin zai zame maka alheri, kuma ba na jin wannan abun zai taimake ka, kuma ba na jin wannan abun da kake zai fitar da kai daga tsananin tsada da kake ciki, kuma ba na jin wannan abun zai raba ka da talaucin da kake ciki, kuma ba na jin wannan abun zai sa jahilcin da kake da shi na ba a baka karatu ba zai taimake ka. Ba na jin wannan abun zai sa da taimaki tarbiyyarka da ka lalace ya zamanto baka da tarbiyya. Ba na jin zai taimaka maka a wasu shekaru masu zuwa. Ba na jin wannan abun zai maka wani amfani ma duniyarka da lahirarka. Amma saboda kana da wata manufa. To, yanzu daga cikin waɗanda suke cewa sun shirya, ɗazun nan nake ji a rediyon Bishop ana labarai. An yi hira da wani wanda ya ce su suka shirya, ko? Ko ku ba ku ji ba? Ni dai na ji ɗazun nan a shirinsu na Taska. Na ji an yi hira da wani daga ciki wanda ya ce su suka shirya. Kuma har cewa yake wai duk yanzu wanda ya fito ya ce zai yi, don su sun janye wai. Haka dai aka faɗa a rediyon. Ya ce duk wanda ya fito ya ce zai yi, gwamnati ta kama shi ko ɗan waye. Ina jin haka ya amfani da wannan lafazin. Kuma shi an ce matashi ne, to ina kuke matasan? Yanzu kuma ba ku zage shi ba, kuma ba ku yi rubutu a kansa ba, ba ku ɓace shi ba. Amma malamin da ya yi ma mahaifiyarka addu'a ta mutu, ko babanka da ya mutu, ko da yake neman sai ka bar ɓata ka dawo shiriya, shi da yake son sai ka yi sana'a ka nema ma kanka mutunci, shi da yake son ka mutu ka shiga aljanna, shi da yake raba ka da ƙuncin rayuwa yake ta maka addu'a, ka zazzage shi. To yanzu kuma ma ga abin da za ka yi da shi wannan da ya fito, don ya ce har an ba su kuɗi. Ya ce an ba su kuɗi, amma kuma sun janye, ya ce sun yi withdraw. Ya ma kasa fassara kalmar withdraw ɗin, sai da ɗan jaridan ya ce masa janyewa. Ya taimaka masa, ya ce don bai san yadda zai fassara ta ba da Hausa. Ya ce kun janye kenan. Ba ma wai abin nan ba, a ce kun karya lagonta ne, ya ce ai ba ma karya lagonta ba ne, ya ce sun janye ne ma gaba ɗaya. Ina jin kowa ya ji, ko ba ku ji ba? To yanzu ya kamata su matasan Najeriya da suke zagin malamai, yanzu me za su yi da wannan shi kuma? Da ya fito ya ce musu ya janye, me za su yi masa? Mun ji kun zazzagi malamai saboda sun gaya muku gaskiya. Ya ce akwai wata shiryayyeniya, su da kansu suka gano shiryayyeniyar yanzu, bisa abin da aka sa su da guraren da suke son su yi abu, da kuma har an gaya musu cewa za su fi ƙarfin jami'an tsaro. Wannan ya fara tunawa a kansu, anya za su fi ƙarfinsu? Da ya suka gane cewa ashe kenan cewa ma yake ba ma wai rayuka kaɗai ba, da dukiya da rayuka duk sai an yi asararsu a wannan abu. Ashe malaman sun yi gaskiya. Ittaqu firasatal mu'min. Manzo Allah ne ya ce ka ji tsoron abin da wani mumini ya hango maka kai baka hango shi ba.
Yanzu dai gashi Allah ya bayyana abin da malaman suke hange. Ashe kenan da an kuskura an shiga, da abin da zai faru kenan. Haka ne? Ku yi magana mana. Haka ne. To yanzu sai mu ga yadda za a yi, ko za su fito su zagi matashin? An ce sunansa comrade, shi kuma wancan sunansa farfeso ko dokta ko kuma sheik, amma ka zage shi. Khatibun, mai huɗuba ne a masallacin Juma'a, ya yi wa mahaifiyarka sallah, in bai mata ba ya yi ma mahaifiyar wata, ya roƙa mata Allah ya gafarta mata, ya maka addu'a Allah ya sauƙaƙa maka rayuwa, ya yi kira dan ka bar ɓata ka shigo shirya, ya jawo ka dan ka shirya da Allah, yana nema maka kyakkyawar makoma a rayuwarka ta duniya da lahira. Ka zazzagi uwarsa, ka kira sunansa, ka zazzage shi. To yanzu wanda ya jagorance ka ya janye shi, kuma ma ga abin da za ka yi a kansa.